Abokan aikinmu 'yan jarida, ina matuƙar farin cikin gayyatan ku da kuma baƙin ciki. Farin ciki da baƙin ciki saboda jiya Area Commander na Dutsin-Ma ya samu labari na sirri game da kasancewan 'yan ta'addan nan a wani daji kusa da Ɓaure a Safana Local Government. Ya jagoranci jami'an tsaro na 'yan sanda da 'yan banga zuwa wannan wurin. Aka samu ba da kashi da 'yan ta'addan nan, amma mun rasa 'yan sandanmu guda biyu, ASP ɗaya, zan ba ku sunayensu, da kuma sergeant. Shi ASP, dukkansu dai wallahi mun ji zafin rashinsu, amma ba yadda muka iya. Lokaci ya yi, kuma hukunci ne na Ubangiji, babu makawa, lokacinsu ya riga ya yi. Su kuma wayannan 'yan ta'addan, wannan wadda ya kawo wannan illa ya kashe mana 'yan sanda, shi ma an kashe shi. Gashi can mai zanen buzu, mun tabbata buzu ne. Kuma aka samu wannan bindigar tashi ɗauke da abin nan, ammunition AK-47, ɗauke da ammunition da magazine guda uku da ammunition 35. Wannan ma in kuka ga wannan ya riga ya gama da ita, domin kun san a rapid suke sawa, ba ruwansu da wani, rapid suke sawa kawai su yi ta buɗewa, su yi ta buɗe wuta. Saboda haka, saboda wannan dalilin na ce muku yau muna baƙin ciki ƙwarai da gaske, domin wa'innan da aka kashe gaskiya jarumai ne, kuma wa'inda suke da kishin ƙasa da kishin aikin nan, kullum ba dare ba rana ana wannan faɗa da su, kuma gashi lokaci ya yi. Sai dai mu roki Allah, mun gode wa Allah ƙwarai da gaske, duk abin da Allah ya fi kowa sani. Allah ya tabbatar mana da alheri kuma ya ci gaba da taimaka mana a wannan yaki da muke yi da wa'innan mugayen mutane a dazukan nan namu. Wasalam.